In babu haɗin kai, zanga-zanga bala'i take haifarwa maimakon ta haifi ɗa mai ido. In babu haɗin kai. Saboda haka, kafin ka bada fatawa ka ce a yi ko ka a yi, ka duba masu yin suna da haɗin kai. Number one. Suna da shugaba? Domin Annabi, in ba shugaba, shine al-imamu junna. Kun ga nan akwai ran da aka yi ma Jonathan zanga-zangan ƙara mai, wanda General Buhari da manya-manyan 'yan siyasan APC suka fito. Suna da shugaba ko ba su da? Suna da. Akwai wanda suka ce ba sa so? Babu. Saboda haka aka yi ta lami lafiya, kuma aka ci nasara, aka janye ƙarin mai. Domin akwai shugaba, sannan kuma akwai haɗin kai, sannan akwai shugaba. To yanzu da muke fuskanta, akwai shugaba? Ina gaya muku ne yadda za ka gane ko a yi ko ka yi. Ba shugaba. Domin abu ta ɓacewa zai ce ku zauna?
Babu.
Sannan lokacin da su Buhari da mutanen shi suka yi, lokacin babu Boko Haram, lokacin babu bandits, lokacin ba IPOB, domin Jonathan da mutanen IPOB suna ganin suke da mulki, saboda haka sun tsaya ajiye makamansu. Ba IPOB. Wayanda ake kira intihaziyun. Intihaz shine, Bahaushe ma ke cewa sai bango ya tsage sannan me? To in akwai kadangare, kada ka yarda bangon ka ya tsage. Shin akwai kadangare? Akwai kadangaru? To ai kan zanga-zanga ta ƙara tsaga bango, kadangare ne za su shigo, za su yi hijack, za su yi hijack. Mu gashi mun fito don kaza lillahi, don tausayi, amma ƙarshen ta ya koma wani abu can daban.
Allah ya saka da alkhairi.
Domin rashin shugabanci da rashin haɗin kai. To ba ma kadangaru ba namu na cikin gida, ƙasan nan Najeriya tuntuni Amerika ke faɗa za ta wargaje.
Allah ya hana.
Tuntuni. Me yasa take so ta wargaje? Domin ƙasan nan cike take da arziki da ma'adinai, cike take. Saboda haka in sun mai da mu duwailat, 'yan ƙananan ƙananan ƙasashe, kowace ƙasa sai su bi ta su ce za mu kare ki daga maƙiyinki, kamar yadda suka yi da ƙasashen Larabawa. Amerika duk abin nan da take yi, duk ƙasashen duwalar Khalij ɗin nan dukansu tana da sojoji ta girke, tana mai wai tana kare su daga 'yan uwansu, tana kare su daga 'yan uwansu.